Dr. Sajid, kashi na 23. Bauchi. Ba laifi jikin Abba ya warware, don yau zai fara fita lectures. Bayan ya gama yin breakfast, Nazira ta raka shi har wajen motarsa. Sai da ya tafi sannan ta shigo gidan. Tun rasuwar Wahida bata bi ta kan wayarta ba sai yau. Tana duba sakonnin da ke shigowa, yawanci na ta'aziyya ne. Goge-gogen abubuwa take yi, ta shiga phone record, ta ga akwai wani record guda ɗaya, har za ta goge sai ta ce bari ta ji, kila wani waya da ta yi ne. Hannunta ya danna record ba tare da ta sani ba. Tana kunnawa jikinta ya fara rawa. Muryan Wahida ce, wayarsu ta ƙarshe kafin mutuwarta. Alhamdulillah, ta faɗa tare da sujjada a ƙasa, hawaye fal a idonta. Tabbas wannan hujja ce mai ƙarfi da za ta iya karawa da Alhaji Kadi. Ta yi saurin saving audio ɗin a Gmail ɗinta, sannan ta fara kiran Nuhu, saurayinta police da ke aiki a Kaduna, wanda ya sanar da ita rasuwar Wahida. Bayan ya ɗauka, ta masa bayanin abin da ke faruwa da kuma evidence da ta samu. Kul Nazira, kar ma ki fara ƙoƙarin shigar da ƙara, wallahi za ki sha mamakin yadda za a yi fatali da hujjojinki, ƙarshe ma a kama ki da laifin sharri, a Najeriya fa muke. Cikin kuka take roƙon shi, don Allah Nuhu, ka taimaka min, kaga kai ɗan Kaduna ne, ka sanya abubuwa suke a can. Nazira kenan, kaman ba a Najeriya kike ba, inda mai kuɗi a koda yaushe shike da gaskiya. Alhaji Kadi da kike gani, idan za a lissafo masu kuɗin Kaduna guda biyar, idan bai yi na ɗaya ba zai zo na biyu. Ki haƙuri kawai. Ai yana ba ta haƙurin kamar ingiza ta yake kuma yi. Ganin ba haƙura za ta yi ba, ya ce mata akwai wani ɗan uwan matarsa, tsohon ɗan CID ne, zai tambaye shi abin yi. Da haka suka rabu. Insha Allah Alhaji Kadi, sai na tona maka asiri, duniya ta san abin da kake yi. Kaduna. Washe gari ƙarfe 7 saura aka fara ƙwanƙwasa ƙofar gidansa, ya je ya buɗe ƙofan. A'a, Nuhu manya, ku ne da sassafe haka? Mun ce mu zo yanzu saboda samun ku a gida sai a hankali. Gaisawa suka yi, sannan ya mishi bayanin Nazira da abin da ya sami kanwarta. Da sauri AY ya ce ya kunna mishi audio ɗin ya ji, dama Nazira ta riga ta tura masa. Sai da ya gama ji sannan ya ce wannan evidence ne, amma bai kai evidence da zai sa ta ci galaba akan Alhaji Kadi ba. Ana zuwa kotu cewa za a yi su suka haɗa audio ɗin. Yanzu yaya Alyasa'a ya za a yi kenan? Wallahi ta bi ta damu, wai tana son ta tona asirin Alhaji Kadi, ni kuma na ce mata da kamar wuya. AY ya nisa ya ce, yanzu ka tura min audio ɗin, sannan ka bani nambar ta, zan mata wasu tambayoyi. Lokacin da Nuhu ya tafi, ya jima yana jin audio ɗin, ya saka ya kuma maimaitawa. Miƙewa ya tsam ya ce, dole na aure ki Laila, domin idan asirin mahaifinki ya tono, za ki fi kowa shiga tashin hankali. When that happens, I promise I'll be there for you. Da wannan ya kira nambar Nazira, sun jima suna magana. Daga nan ya shirya zuwa gidan su Laila don ya sanar da ita hukuncin da ya yanke. Jos. Yau a gajiye ta dawo daga restaurant, don haka tana gyara jikinta ta kwanta sai bacci. Cikin bacci take jin muryan Kabir ƙasa-ƙasa, ta ɗan buɗe ido amma bata gan shi gefenta ba. Tsaf ta miƙe zaune bayan ta ji abin da Kabir ɗin yake faɗa. Wallahi na yi missing fuskar ki, ki bani dama na sake ganin ki ko sau ɗaya ne. Ta tashi ta nufi banɗaki inda take jin maganar na fitowa. Ta kasa kunne tana jin shi, zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Yadda ta ji Kabir na maƙe murya sai ka ce mace, ya sa ta shiga tashin hankali. Juyawa ta yi ta koma kan gado ta kwanta kamar mai bacci. Ya yi kusan minti 10 kafin ya fito daga bayin, shi ma ya bi lafiyar gado har asuba bata rintsa ba. Tunanin shegiyar da mijinta ke nema ya cika ta. A da ta so ta tada hankalin Kabir a daren nan, ta nuna masa ta ji wayar da yake yi, sai dai tana ganin yin hakan zai sa ta kasa gano wace tsinanniyar mijinta ke kulawa, don haka ta daure. Da safe kamar ba komai ta tashi ta yi duk abin da ta saba. Kabir na shiga wanka ta ɗau wayarta ta duba wayarta ta ƙarshe jiya da daddare. Abin mamaki sai ta ga sunan namiji wai Nazim, sai kuma ga shigowar text daga nambar kamar haka: Ya Muhammad, na gode da ɗawainiya. Allah ya saka da alkhairi, ka gaida min Hajiya. Tana gama karanta text ɗin ta fita, sai ta ga ashe transfer na airtime yayi wa nambar har na 2,000. Da sauri ta ɗauko wayarta ta fara kwafan nambar, sai ga sunan Nazima ya fito ɓaro-ɓaro a nata wayar. Hannunta ya fara rawa, jikinta yana ɓari. Da ƙyar ta ajiye mai wayar, ta ɗau jakarta ta fita. Yaranta na mata magana ta yi banza da su.
Tana isa restaurant ɗin ta shiga ofis ɗinta, ta ce a kira mata Nazima. Bata ma jima da zuwa ba. Tana shigowa ofis ɗin ta ɗan rusuna za ta gaida Hajiyar, ta ji saukan mari a fuskarta. Bata ankara ba Hajiyar ta sake kwaɗa mata wani marin. "Don ubanki Nazima, da abin da zaki saka min kenan, ki ƙwace min miji saboda ke butulu ce?" Duka ta fara kai mata ta ko'ina. Nazima na kuka tana bata haƙuri, amma ina, ko sauraron ta bata yi ba. Sauran ma'aikatan ihun Nazima ya ja hankalinsu zuwa ofis ɗin, amma kafin su ƙaraso Hajiya Rauda ta riga ta gama buga kan Nazima jikin gini, wanda ya sa ta faɗi sume, jini na zuba daga kanta. Bayan awa 3, duk yadda ya yi a bashi bail ɗin matarsa, amma abin ya faskara. Kawai ya kira Muhammad Shabbir, ƙanin Raudan, yake sanar mishi abin da ya faru, cewa Rauda ta yi wa ɗaya daga cikin 'yan aikinta duka har ta fasa mata goshi, kuma yayan yarinyar babban ɗan sanda ne ya sa an kama ta. Cike da takaici Shabbir ya ce zai kira wani su yi magana, sannan shi ma zai kamo hanyar Jos yanzu. Hajiya Salma zaune take kan kujera, idonta taf da hawaye. Kairi na gefe, ita ma ta yi tagumi. Sallama Yaya Isa ya yi ya shigo ɗakin sanye da uniform. "Hajiya ta farfaɗo kuwa?" Daga Hajiya har Kairi babu wanda ya kalle shi, balle ya sa ran za su ba shi amsa. Ya ɗan tsugunna gaban Hajiya ya ce, "Insha Allah sai Rauda ta ɗanɗani baƙin wahala a wajena." Cikin ɓacin rai Hajiya ta ce, "Idan baka bar ɗakin nan ba sai na maka baki. Me za ka yi wa Hajiya Rauda bayan kai ne silar komai? Idan da kana kula da ƙannenka wannan abu zai faru? Babu wanda ka sani daga kai sai matarka. Tsakani da Allah Isa, kuɗin JAMB ya gagare ka biya wa ƙannenka? Kuɗin JAMB?" Kuka ya kubce mata, jikinsa ya yi sanyi, tabbas maganar Hajiya gaskiya ne, saboda su rufa wa kansu asiri Nazima ta fara aiki da Hajiya Rauda. Shi kansa ya rasa me yasa baya iya taimakawa 'yan uwan nasa, uwa uba mahaifiyar shi. "Dan Allah Hajiya, ki haƙuri, ki daina zub da hawaye saboda ni. Wallahi na yi nadama, ki taya ni da addu'a, ni ma ban sanya aka yi nake ƙin kula da ku ba. Jin kalaman shi yasa jikinta ya yi sanyi. Lagos, washe gari, an jima ana tattaunawa tsakanin Sajid da Dadi, daga ƙarshe dai dole ya haƙura, Fumi za ta daina zuwa aiki. Gaba ɗaya lokacin da Dadi ya gaya mata hukuncin da ya yanke sai ta ji ba daɗi, ta san dole ya ji haushinta a ransa, amma ga mamakinta sai ya ce mata Sajid ya fi shi gaskiya, idan har yana son kula da ita yadda ya kamata aikin hotel ba nata bane. Bayan sun fita ta shiga guest room ta tattaro kayan Sajid masu datti har da underwears ta wanke masa tas. Ta sani ko ba komai Sajid is old enough to be her father. Dole ta kula da kayansa, ta gyara masa ɗakin. Da kayan suka bushe ta goge su, da shike dama ta iya gugan maza saboda lokacin da papa na da rai tana masa guga. Yaya Abdulbar ne ya koya mata. Yau da wuri ya dawo gidan ƙarfe 4:30. Ya ji daɗin ganin ɗakin a kimtse, gashi kayansa an wanke an goge. Dama yana tunanin gobe idan zai fita zai miƙa wa Ishola ya kai masa dry cleaning. Sallamar ta ya katse masa tunani, ya amsa mata ya ce ta shigo. "Uncle, sannu da dawowa, ya aiki?" Zama ya gefen gado ya ce, "Ke ce zan miki sannu ai, na gode fa." Ta ɗan yi murmushi ya ce, "Ziha, akwai aikin da zaki min dan Allah kafin na gama watsa ruwa." "Okay uncle." Ya miko mata wani envelope ya ce, "Akwai wasu documents a nan, ina so ki je ki mun photocopy ɗinsu kashi uku. Na manta har Ishola ya tafi ban bashi ba." Ta amsa da hannu biyu ta fita. Ko da ta dawo a ƙofar gidansu ta same shi yana zaune akan plastic chair fari. Ta miƙa masa, ya amsa ya ce ya gode. Ko da ta shiga gidan, bin bayan ta yayi da kallo. "Da me zan saka miki Naziha? Kin min taimakon da ba zan taɓa mantawa da ke ba." Ya dai ci gaba da duba takardun yana cewa, "Bari yi winning case ɗin nan tukunna kafin na san next step da zan yi akan ki Ziha." Wani bond ne mai ƙarfi ya shiga tsakanin Ziha da Sajid. Matukar yana gida suna tare, wani lokaci tana taya shi aiki a laptop ɗinsa. Yawancin lokuta kuma taɗin rayuwa suke yi, musamman da yake ya je ƙasashe da yawa. Yakan bata labaran wajajen da ya je. A irin wannan labarin ne ya sanar da ita abin da ya kawo shi da kuma case da suke yi da Madam B. Naziha ta yi mamaki matuƙa kuma ta tausaya wa Yamin da Yasar, sannan ta ƙara hankalta da rayuwa. Ashe kowa da kake gani yana da nashi matsalar, sai dai na wani yafi na wani. "Uncle, ka nuna min hoton twin ɗinka idan kana da shi." Laptop ɗinsa ya fara dannawa har ya shiga wani folder ya buɗe mata ya ce, "Gashi ki duba."
Hoton farko da ta gani suna 'yan jinjiraye ne, wata mata tana riƙe da su, da alama ita ce mamansu, sai kuma wani hoton su huɗu tare da alhajin su Sajid. Haka ta ci gaba da duba hotunan. Sajid da Sajida fraternal twins ne, ba sa kama kwata-kwata, in ka cire farin fata ba za ka ce 'yan biyu ba ne. Hatta hoton auren Sajida da Alhaji Aliyu ta gani, wasu hotunan ta gani ta yi dariya, wasu kuma ta yi murmushi, musamman hotunan da suke yara. Wasu hotunan biki ta gani kuma da alama auren Sajid ne, sai dai kuma ba matarsa Zaituna ba ce amaryar. Ta ɗan kalli Sajid da ke danna waya ta ce, "Uncle, wannan kamar ba matarka ta yanzu ba." Ya ɗan ɗago ya kalli hoton sannan ya ce, "Allah ya ji ƙan Fatima Munnira, she's my first wife." Da mamaki ta ce, "Uncle, dama ba Anti Zaituna ka fara aure ba?" Su Anti Zaituna manya. Munnira yayar Zaituna ce, wajen haihuwar Zunnurain Allah ya mata rasuwa, so I married Zaituna. Allah ya mata rahama tare da momin su Yamin. Amin. Shi ma ya amsa da amin. Yau take Talata, wanda ya saura kwana 2 a shiga kotu zama na biyu. Sajid ya fito daga bayi, ya sanya wata Moroccan kaftan brown, yana taje suman kanshi, ya ji ihu daga falo, har ga Allah sai da ya tsorata. Ya fito daga ɗakin, turus ya tsaya ganin abin da ke wakana. Ziha rungume da wani saurayi yana sanye da kayan 'yan bautan ƙasa. Abin da ya ƙara tada mai hankali shine ganin maimakon hannun guy ɗin ya zama ya rungume tsakiyar bayanta, sai ya ga hannunsa a hips ɗinta, ita kuwa sai ƙara shige mishi take yi. Bai gama ganin tashin hankali ba, sai da ya ga Zihan tana shirin barin jikin shi, amma ya ƙi sake ta. Ronke ne ta ja Zihan da ƙarfi, ita ma ta faɗa jikinsa. Ziha ta tsaya gefe tana murmushi tana faɗin, "Boda Benga, ẹ káàbọ̀, welcome home." Ta yi saurin juyawa don ta je ta kawo masa ruwa, amma me sai ya kuma jawo ta jikinsa yana riƙe da kafaɗarta yana faɗin, "I miss you, Fumilayo." Dariya take yi tana faɗin ita ma ta yi missing ɗinsa. Sai caraf suka yi ido huɗu da Sajid da ke tsaye ya rungume hannunsa a ƙirji. Wani kallo ya watsa mata mai ɗauke da ma'anoni wanda bata gane ba. Kunya ya rufe ta, ta janye jikinta daga nashi ta matsa gefe. Har lokacin Sajid bai bar kallonta ba. Ronke ita ma saurin barin jikin Benga ta yi, ta ɗau wayar Naziha ta fara kiran Daddy don ta sanar da shi zuwan yayan nata. Naziha ta kasa ɗago ido ta iya kallon Sajid saboda kallon da yake mata ya sa jikinta ya yi sanyi. Benga ya kai dubansa ga Sajid, bai san shi ba, amma daga yanayinsa ya san ba ƙaramin mutum ba ne. Ya ƙarisa wajensa ya miƙa masa hannu. "Hi, I'm Benga Martins." Sai da Sajid ya masa kallon sama da ƙasa sannan ya miƙa masa hannu. "Dr. Sajid." Daga haka ya juya ya bar sa a wajen, yana shiga ɗakin ya rasa nutsuwarsa. Benga ya tambayi Ziha ko waye Dr. Sajid, a taƙaice ta masa bayanin ko shi waye. Mama ma daga church da Ronke ta kira ta haka ta dawo ba shiri. Gaba ɗaya gida ya karaɗe da murna. Sajid yana ɗaki yana jin su amma bai sake fitowa ba. Amala aka girka da miyan ewedu da ya ji kayan ciki da ɓomo a ciki. Naziha aiki take yi amma zuciyarta a sanyaye yake. Gaba ɗaya duk ɗokin ganin Benga da take yi ya koma ciki ganin reaction ɗin da Sajid ya nuna ɗazu. Yau su Daddy da wuri suka dawo, ƙarfe 8 a gidan ta musu. Aka haɗu a falo ana addu'a, daga nan aka shirya cin abinci. Lokacin da ta kai abincin Sajid yana sallah, don haka ta ajiye ta fito. Suna zaune a dining ana cin abinci ana taɗi, amma hankalinta baya jikinta, ta ma kasa cin abincin. Benga da ke gefenta ya riƙe hannunta ya ce, "Fumilayo, why are you not eating?" Ta ƙaƙaro murmushi ta ce mishi ba ta jin yunwa ne amma za ta ci kaɗan. Ta dai fara ci kar Daddy ya yi magana. Suna gama cin abinci ta kwashe kayan, falo suka koma suka ci gaba da hira. Ɗakin Sajid ta nufa don kwashe nashi kayan. A rigingine ta same shi yana danna waya. Ta je za ta tattara kayan, ta ga alaman ba a ma buɗe abincin ba. Da sauri ta kalli inda yake, ko alamun ya damu da shigowarta bata gani ba. Murya sanyaye ta ce, "Uncle, baka ci abincin ba." "Ba zan ci ba," ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. "Uncle, ko na girka maka wani abu daban ne?"
Ki kwashe kayanki ki fita, sai da safe. Ta ɗago ta kalle shi, idonta ya ciko da hawaye. Wannan karan shi ma kallonta yake yi. Uncle, idan ni na maka laifi, please, I'm sorry. Hawaye da suka taru suka sauka a kuncinta. Ajiye wayar yayi, ya taso ya zo gabanta. Wanda ya dawo ɗazu, waye shi? Murya na rawa ta ce, "Cousin ɗina ne, ɗan Uncle Peter ne, amma ya denying cikin shi. Shine bayan an haife shi, Daddy ya ga kamanninsa sak da baban shi, shine ya karɓe shi a wajen mamansa yake riƙe da shi har yau. Ɗan shege kenan, ya faɗa da kakkausan murya. Eh, ta amsa tana ajiyar zuciya. Kin san ba muharramin ki ba ne, amma kika bar ɗan shege yana wani tattaɓa ki kamar ya samu matarsa. Da ilimin ki Naziha, haka dama kike? Ko dai zuwan ki Lagos ne ya canja ki? Uncle, I'm sorry, I'm very sorry, please forgive me. Jikinsa ya yi sanyi, ko ba komai ya san haka al'adarsu take, amma kuma abin da Benga na yi wa Ziha ya fi ƙarfin mere hug. Romancing ɗinta yake yi da wayo, sassauta muryar sai ya ce, "Look Ziha, ba wai ina judging ɗinki ba ne, amma kuma kin san ke musulma ce, kuma shi ba musulmi ba ne. Dole ki dinga ƙoƙarin kula da tsarin addinin ki, ko da al'adar ku bai hana hakan ba, tunda musulunci ya hana ki, sai ki bi dokar musulunci, kin ji?" Gyaɗa kai ta yi tare da sa hannunta ta goge hawayenta, tausayinta ya ji tare da haushin kansa da ya saka ta kuka. Je ki kwashe kayan ki dawo, za ki mun wani aiki. Ba musu ta tafi, tana dawowa ko saƙon 30 bata yi ba, Benga ya ƙwala sunanta. Da kamar ba za ta je ba, sai ta ji ya ce, "Je ki." Kayan tsaraba aka baje ana kaso, Benga na ba su labarin ƙauyen da ya yi service ɗinsa a jihar Kalaba. Benga da team ba su bar ta ba sai ƙarfe 11:30 na dare, nan ma Daddy ya yi musu magana akan su je su kwanta, a bar Benga ya huta gajiya. Dare ya yi sosai, don haka kawai ta je ɗakinsu ta kwanta. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.